المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد دهري على الإطلاق حاتم الأمني أبو يوسف إبراهيم إنياس، ورضي الله تعالى عن شيخي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ المسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 91 a cikin Rimahu. Muna magana yaya za a yi mutum ya zamo wali. Ba labarin waliyi ba, ya za a yi mutum ya zamo wali. Mutum yana zama wali ne bi musahabatul akhyari. Musahabatul akhyari, wato abokanta da zaɓaɓɓe. Idan aka yi abokanta da zaɓaɓɓen Allah, to za ka iya zama daga cikin zaɓaɓɓu. Shine suhuba. Suhuba. Man wala li waliyan, wanda ya jiɓanci lamarin waliyina, li'ajali annahu wali, dan shi waliyina ne. To, man wala li waliyan li'ajali annahu wali istafaituhu, ni kuma zan zaɓe shi, wattakhastuhu waliyan, kuma zan riƙe shi ya zamo wali shi ma. Kaga musahabatul akhyari kenan. Abokanta da zaɓaɓɓu na bayan Allah. To waye waliyin? Shine mutumin da man iza ra'ahu zikrullah, wanda in ka gan shi za ka dinga tuna Allah, za ka dinga ambatan Allah da ganin shi. Oho waliyullah. Imam Shafi'i kuma yake cewa abin da muka san waliyi, al'amilu bi ilmihi, mai aiki da iliminsa. In lam yakun waliyullahi, in ba waliyin Allah ba ne, falaysa lillahi min waliyin. Ba mu san Allah yana da wani waliyi ba. Kaga ya tafi a wannan. Na biyu, musahaba. In ka yi musahaba da shi, yadda za ka samu kenan, za ka samu al'amari duniya da lahira. Na farko kenan. Na biyu kuma, an ta'arifa annahu min abidil hadarati.
Ka san yana daga cikin abidul hadarati, bayan hadara. Abidul hadarati wayannan abu guda biyu su ne. Na farko musahaba, na biyu ka san shi yana daga cikin abidul hadarati. To in ka same su, to shikenan ka samu abin da ake nufi. Me ya rage maka? Ka riƙe shi, ka riƙe shi kawai. To za ka kai inda kake so ka je insha Allah. To wannan mizani mawazin guda biyu kenan. Kowane guda biyun za ka ji sun rarrabu ne, amma wayannan guda biyun su ne. Zai iya yiwuwa kai da kanka Allah ya maka layi ka gane, domin babu alama a jikin wali. A'a, Allah ne ke sanya alaman a jikinka kai ka yarda waliyin ne, amma babu alama, domin shi baya iya ce maka shi annabi ne, ba kaman annabta ba ne, wanda ba annabta ba ne. Shi garaɓasa ne amma ga mai rabo, ta inda ake samun sa kenan. Wai ma ya zahara da karama minhu aw min aw fi yadihi, to ana iya ganewa da wannan abin da ya zahara. To wa ma kazazatil muridi min zuhuril bashariyati shekhi, wato muridi wajen zuhurinsa, a wajen yanda zai tafi akan ya gane zuhuri na bashariyati shekhi, wato na bashariyan shehi, ya nemi sanin wani abu na zuhurin bashariyarsa, fa innaha min jahali billahi, neman domin kar ka kalli bashariyan wali, kar ka kalla, ka kalle shi a Abdullahi ne, kuma ka yi musahaba da shi don Allah ne, kar ka yi musahaba da shi don iliminsa, don kuɗinsa, don sirrinsa, don kyautansa, don in aka ƙwace fa. Kaga in mujarradin kaso shi ne don zatin Allah, to ba ruwanka dan an ƙwace, kaso shi kawai don Allah ne. To wannan shine ainihin natijan wulaya za ka samu. Amma in ka kalle shi don karamansa, don iliminsa, don asararunsa, don waɗansu abubuwa, to don ranar da ba abin za ka ga ya sauka. Kuma ba gaya maka kowane waliyi yadda ya tafi haka zai kai har ƙarshe ba. Ba gaya ma hakan ba. Saboda haka dole mutum ya kiyaye. Na'am. Wa bi maratibihi alhalqiyya, da martabarsa na halitta, ka gani? Yawa, ya duk da abin da ka sani na halitta dai, kar ka riƙe shi don wannan. Yawa. Wa zalika anna Allah subhanahu wata'ala, wannan Ubangiji ya tsarkaka ya ɗaukaka, tajalla fi kulli martabatin, Allah ya na tajalli cikin kowace martaba min maratibi haliqihi, daga cikin martaba na halittansa, bi amrin, a sashe wani abu, wa hukumin, a sashe yi wani hukunci, su mai tajalla bihi, sannan kuma zai sake yin tajalli a jikinsa, fi gairiha, Min al-maratibi fi gairiha, daga cikin waninta, min al-maratibi, daga martabobi. Wa zalika tajalli, wannan tajalli da Allah yake bayyana a jikinsa, ya bayyana. Misali, in aka ce tajalli, Allah zai bayyana kai ba ɗan kowa ba, ba ka yi gadon mulki ba, ka yi gadon kuɗi ba, ka yi gadon komi ba, sai a sa ka dinga naɗa masu mulki. Eh, sai ka zama gwamna, ka ce ba ka son sarki, a cire shi a sa wani, ba ka son wani, a cire shi a sa wani, kuma kai ba ɗan kowa ba, sai Allah ya maka haka. Kuma in ka yin ya yiwu, ka gani? Wannan tajalli ne. Eh, tajalli ne. Eh, a yi maka abubuwa kana zaune, ce ka yadda a sanu a kashe wannan, a raya wannan, sai yiwu ya zamo alƙalai alƙalai ne. Ya ce a kashe, a kashe kawai, ya ce a raya. Ko ka yarda ka sa hannu cewa ne tafi lahira yau, in Allah ya da yau zai tafi. Duk irin wannan, a ce wani babba ne ko soja ne, general, a ce an zo za a mar hauka, ka ce wannan ɗin ya tashi, sai a ce ya zo ne zai rungume ka, ba san da me ya zo ba. Duk irin wannan. Kuma ya zauna lafiya a cikin gidansa, rubuce-rubuce za a yi kawai, shi kenan an wuce magana. To duk irin wa'innan gabaki ɗaya tajalli ne na Ubangiji. Wa zalika tajalli taratan yakunu kamalan, wani lokaci tajallin yana kasance kamala ne bi nisbati hikimatul ilahiyya, a nisba na hikima na Ubangiji. Wa taratan, wani lokaci kuma ya kunu suratu suratun naqasi, sai ya zo a sura na tawaya, fi nisbatul hikimatul ilahiyya, a cikin nisba na hikima na Ubangiji. Fala mahida tilkal maratib, babu wani abin da zai kawar da wannan martaban, min zuhuri tajalli, daga bayyanan tajallin, fiha, a ciki, bi suratu zalika naqasi, dan ya bayyana da wannan naqasun, ba komai. Lana zalika, domin wannan nashi'un an mashi'atar rabbaniya, ya taso ne, yana tasowa ne daga mashi'a na Ubangiji da ya so. O kullu ta'liqatin mashi'ati, duk wata ta'liqi na mashi'a, yastahilu tahwiliha, ya koru a juya ta, ligairi ma ta'allaqat bihi, ya koru a juya ta ligairi, ga wani ma ta'allaqat bihi, da abin da ya rataye da shi. Fala budda, to babu makawa, li kulli arifin, ga dukan arifi, min zuhurin naƙasi, za a iya ganin naƙasu a cikin aikinsa, fi zati, a cikin zatinsa. Suma zalikan naƙasu, sannan wannan tawayan, taratan, wani lokaci, yulabisuhu, zai masa riga, bi suratul daqaiqi, abin da yake ɓoye, allati bainahu wa baina rabbih, ba wanda zai gane sai dai tsakaninsa ne da ubangijinsa. Wa taratan, wani lokacin kuma rigar da ta shiga na saɓo ko na tawaya, yulabisu, tana shiga jikinsa, mu'tamidan, tana mai kafa dalili, annahu naqasun, a ce a daga gani an gane na ƙasa ta same shi. Walaysa lahu fi hadhihi mulabisati, babu ga muridi cikin wannan tufan illa mu'ayyatul hukumil ilahi, sai dai ya dinga gane hukuncin Ubangiji ne, alladhi muktabahu qaharan wa galabatan. Ka gane cewa in ka gan shi da riga na zina misali, yawa riga na sata misali, To ka gane riga ne muktabahul qahru wal galabatu, rinjaye ne na Ubangiji da ƙahariyan Ubangiji ta sashe, amma ba yana yi dan ya so ba. Za a gane hakan? Zuhununu, wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce masa, muƙaddamin Shehu Tijjani ya rasu. Da ya rasu sai suka zo wajen Shehu Tijjani. Da suka zo wajen Shehu Tijjani sai suka ce muƙaddamin su ne ya rasu, ko akwai wanda za a ba su ya zama matsayin muƙaddami? Shehu Tijjani sai ce su koma su je gari kaza za su samu Zuhununu, shi ne muƙaddaminsu, ya ba su shi. Suka dawo suka zo wannan gari, suna kiran sunan Zuhununu, sai zama Zuhununu babban ɗan fashi ne. Sai suka ce wannan ake nema? Ce aka ce to shikenan, ya je su je hanya waje kaza za su same shi. Suna zuwa sai suka yi karo da shi, kuma yana cikin tufansa na fashi. Sai suka yi musu tsawa, ina za su? Sai ce za su je wajen Zuhununu ne. Ha, abin mamaki, shine shugaban 'yan fashin, shine mai fashin ma. Shine ya ce to me ya faru? Sai suka ce Shehu Tijjani ya turo su, za su zo gurinsa, muƙaddaminsu ne ya koma ga Allah, an naɗa shi ya zamo shi ne muƙaddami. Tunda ya faɗi ya suma bai tashi ba sai da cikakken ma'arifa. Irin wannan shine Shehu Ibrahim yake cewa asa Mustapha yoman ya judu bi nazaratin tugassil auzari wa qalbi tusminu. Asa Mustapha, ina ganin manzo Allah zai kalle ni kallo irin na irin wanda aka yi wa Zuhununu. Tugassilu auzari, gashi ni ne ni, amma ina aka kalle ni a wanke dukkan zunubi na, amma in tashi a cikin masu rabo. Wata rana Shehu Abul Fath, Shehu Mala Ahmadu Bolari ya tafi wajensa, ya ce yana son shehi masa kallo irin na ƙififiya. To kallon ƙififiya shine irin wannan kallon, domin ƙififiya ba ta zama a kan ƙwanta, kallon ƙwanye take yi kawai, sai kamar leza sai ta tsaga ɗan ya fito. To wannan irin kallon akwai waliyi wanda Allah ya sa musu sirrin nazarati, suna kallon ka kawai an ebe maka duk zunubin an wanke. Dama ai zunubi ne ko mutum yana tare da shi, to an wanke shi an mai da shi ya koma daidai. Allah kai mana haka dan manzo Allah, ka sa masu irin wannan kallon su kalle mu. To wannan shine bihaisu ta gurin da Allah mahida lil abdin anhu, mutum bai isa kauce ga barin wannan ba. Da yawa kaga ai annadamu taubatun, ko annadamu taubatun, yanda abin yake.
Duk mutumin da ya saba wa Allah, ya ji ya saba wa Allah, tuba ne. Amma wanda zai saba wa Allah yana dariya, to an gamu, mai tashin hankali ne. Amma duk mutumin da zai saba wa Allah, ya ji abin bai mar ba, ya saba wa Allah, ya ji ajiyan abin a jikinsa, tuba ne. Shine annadamu taubatun. Amma ka saba wa Allah, ka ji abin ya maka daidai yadda kake so kenan, Allah ya kawo wani ka ci gaba, to mutum ya fara tafiya, ya fara tafiya, tafiyar tasa ta rikitar da shi a cikin hali, ba za a samu abin nema gabaki ɗaya ba. Allah ya kiyaye. Faizara al-muridu min shehi bashariyatun, idan muridi ya kalli bashariyan shehinsa, taktaban naqasu, wanda ya ga tawaya, imma shar'iyyan ko a shari'a, aw mimma ya khullu bil muru'ati, ko kuma abin da ya tsare masa kamar shan giya misali, ko zina, ko wani aiki, ko ɓarawo, ko wani abu ya shiga tsakani, ka gane ka da mutumin kirki ne amma ɓarawo ne misali, ka kalli shehinka da haka, to wannan ƙalilan ƙalilal hazzi, rabonsa bai da yawa. Hazal ma'ani allati zakarnaha, wannan shine abin da muke ambato. Kar ka kalli mutum, in ka kalli mutum a wulaya, to ka kalle shi a tsaraicinsa, kar ka kalle shi da riga. Ka so shi a tsaraicinsa, kar ka sa riga. Idan Allah ya bar maka rigan, shikenan. In Allah ya kwaye, ka gane cewa dama ba annabi ba ne, bawan Allah ne. Kar ka ɗauke shi haka. To son da ya kai isa matuƙa kenan. In an ce ai barawo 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 ne, kana leƙawa sai ka ga shi ka ce jarabawa ne, zai iya. Eh, Allah zai iya jarabtansa da haka. Sai ka yi ƙoƙari ka rufe masa al'auran, ba ka ce ashe dama irinmu ne ‘yan iska, ka faɗi. Ka faɗi. Son da kai don zatin Allah, yanzu misali, komin shaƙiyancin mutum, in ka ce kai kana samun sa zaton Allah zai masa gafara. Ce yanzu wannan ma kana ganin Allah zai, ka ce zai, kar ka kauce. Ka san shehi namu yana daga cikin ƙa'idarsa, ba duk ɗan izala ba ne zai shiga wuta. Sab bai yi ba shehi. Ce bayan Allah ne, ya ce su ma bayan Allah ne. To kaga mu a takurewan mu sai mu ce kai, yanzu ɗan izala da ya kaza ya yi kaza ya yi kaza nan a bar shi shiga aljanna. Shi ya ce duk wa'innan waɗansu riguna ne aka samu su. Riguna ne. Wasu an ɓoye su ne su fito da siffan sabo, amma kuma mutanen kirki ne. Ai abubuwan suna nan kafin aje tashin kiyama, da yawa abubuwan da su bayyana za a gane. Allah ya kiyaye. Allah ya rufa asiri. Wani alam mutum ya sani anna zalika la ya kharaj shehi an hadarat rabbi, sabo baya cire shehi daga hadaran ubangijinsa, dan ba waliyi ba ne, mai sabon ne, dan yayi sabon kuma ba komai ba ne. Ma'ana zai tuba ne tsakaninsa da ubangijinsa, ko a yi masa abin da ya cancanta tsakaninsa da Ubangijinsa. Wala yuzahzihahu, kar ya nesantar da shi an mahalli qurbihi, ka ci ai tun da ka gan shi kaza to shikenan kawai kai ɗauka irin hukuncin nan, kayi mar kujera, kayi mar iyaka. Wala idu an kamali adabihi, babu abin da za a kewaye shi daga cikan ladabinsa. Fa idza Arafa haza, idan mutum ya san haka, fala yarfadu shaykhahu, ba zai cire shehinsa ya kore shi ba, li zuhuril bashiriyati, saboda bayyanan mutuntaka a jikinsa. Wa kullu muridin, duk wani muridi ya ɗalibin martabatin, da yake neman martaba min alhaƙi daga Allah, ya ta'allaƙu biha, zai rataye da ita, liƙurbin, da kusanci, wal wusuli, da saduwa, yuridu Allah ya zarafiya naƙasu, ya ce wai yana son kar ya ga ba wata, babu wani naƙasu. Kana lisanu halihi, to lisanin halinsa yunadi, zai kira gare shi, la maɗama'an laka, ba za ka iya shiga cikin wannan hadaran baka da laifin da kake gani ba. Dole fiddu kuli hadaratin layi, ka shiga hadaran Ubangiji baka da wannan. La'anna kullu maratibi, domin kowace martaba akwai irin illanta. Lin nafsi aibun, lil fuadi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. Ko li'anna kullu maratibin la budda laha min naqasin, dole kowace irin kujera ne tana da tawaya irin nata, wanda Allah ya sa maka riganta ko a ɓoye ko a bayyane. Akwai, amma sai wanne? Falaisa yazharul kamalu suratan, baya cikan, falaisa yazharul kamal, kamala ba ta bayyana wajen sura wa ma'anan wa hissan, ya zamo bari aminan naƙasi, mutum ya kuɓuta gabarin tawaya, bi kulle wajen, ta kowane fuska baya yiwa, wa bi kulle itibarin, da kowane irin itibari, a ce mutum daga kan mafatihul kunuzi zuwa kan autadu, nujiba'u, nuqaba'u, masu irin wayannan maratib ɗin azimu masu girma, kowane akwai illan da yake ƙara motsa shi ya ƙara yin nisa, illa me martaba guda uku kawai. Illa fi salasi maratib faqat la ma adaha, babu waninta. Na farko wahiyar risalatu, manzanci, shine babu na kaso a ciki. Liman dakhala hadaratiha, idan mutum ya shiga hadaranta. Wan nubuwati, sai annabta, babu nuƙusa ne a ciki. Liman dakhala hadaratiha, ga wanda ya shiga hadaranta. Wal qudubaniyatu, sai qudubaniya. Liman dakhala hadaratiha, shi ma wanda ya shiga hadaranta. Baina hazi salasa, wayannan kujeru guda uku, wayannan kujeru guda uku, la suratan linnaqas fiha, babu tawaya a ciki, babu tawaya a ciki. Ai za ka ga idan mutum ya kai suran ƙudubaniya, za ka je yana ce walau sawaranni fil haqiqati marratan, walau sawaranni fil haqiqati lan tura siwa shahsi mahbubi bihi atamattau. To a nan ne za ka je yana cewa law hajaba ni rasulullahi darfatu aini ma adattu nafsi minal muslimina. Annabi baya buya daga cikin wannan kujeran wa kujeran kudubi. Baya buya ko ina shi, iza sara khairun nasi sirtu warahu Wa in halla yawm fal masiru ba'idu. Kowane abinsa za ka ga na manzo Allah ne. Kujera ce, kudubaniya ce take magana a wannan. To kujeran ne in ka ji yana maganganu, to yana magana ne akan ya kore kowane abu, babu wani abun da zai faru saboda a ganinsa, madubinsa Annabi Muhammadu ne. Eh, Annabi Muhammadu ne. Kuma baya kauce masa ko da ɗarfatu aini baya yiwa. Saboda haka yana kan gwadabin tafiyansa ne. To wannan su ne kujerun guda uku. Wala baƙi saura minal maratibi, daga cikin martabobi, yuzaru fiha naqasu, ana samun naƙasu fil galibi, mafi rinjaye, wa qalla yuzharu, kuma ana samun waɗansu ba su bayyana ba ma. Baina hazil maratibu salasa, wayannan martabobin guda uku, walau zahara lil mar'i, ko da mutum ya ga fiha suratun naqasi, akwai sura ta tawaya, fa zalika huwa gayatul kamali, wannan cika ne, kai ne ka gani amma ba hakan ba ne. Yawa kai ne za ka ga a haka kawai a ce mutum yana ganin manzo Allah, ta yaya bayan ya koma ga Allah za ka gan shi kaza kaza kaza? To kai ne kake bayyana kamalansa na ganinsa. Eh, amma kai kana ganin nukusa ne ya yi ƙarya haka ne. Eh, in ce sayyidina Abubakar bai gan shi ba sai wani ya gan shi, kamalansa ake nuna maka. Eh. Fazalika huwa gayatul kamal. Wa inna ma yantaqisu hal mar'u, mutum yana tauye wannan kujerar ne li jahilihi, saboda jahilcinsa. Wai da ya shiru qawlu sallallahu alaihi wasallam, a nan ne manzo Allah yake faɗi, ma balul aqwami, me yake samun mutane ne, yatanazzahuna an shay'in, suke tsarkaka da akan wani abu, af'aluhu, wanda nake aikata shi. Fa wallahi, to su sani fa, inni la la wa'allimahum billahi, na fi su sanin Allah, wa ashahum lahu, kuma na fi su tsoron Allah. Eh, amma me yasa su suke yi ba ni na yi ba? Wannan kaga suna ganin mutum ne a wannan kujeran su ga za a ci gyaransa, kuma ba zai yi ba. Wa masu ƙudu hurmatihi, kaga shehinka kaga bai kai ba, ko akbaru qati'in anillah, yana daga cikin girman yanke igiya tsakaninka da shi a wajen Allah. Wasu ƙudul hurmati, shi kuma yanke igiyan da ke baka ganin huwa adamu zuhur lil mubalati, shine rashin bayyanan damuwa, izan amruhu na wa na aw nahyuhu, ko horonsu ko hana shi. Wa min akbar shurudi, yana daga cikin mafi girman sharuɗu, aljami'atu baina shehi wa muridi, wanda take haɗewa tsakanin shehi da muridinsa, Allah yusharika fi muhabbatihi gairahu, kar ka so shi irin son da kake wa, kar ka so shehinka yayi daidai da son ka da wani, ka fifici sonsa, ka sa sonsa ya wuce son waninsa. Wala fi ta'zimi, kar ka yi masa, ka girmama shi fiye da wani. Wannan ya faru. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana gona da rana, sai dai Aliyu Sisi sai zamo muridinsa ya cire masa Zilla, lema, yana sai ga Shehu Ibrahim, sai ƙwace, sai shi muridin ba kan Shehu Ibrahim ya koma ba. Eh, sai ƙwace leman a hannunsa, shi ya je tsaya kan Shehu Ibrahim. Haka abin yake. Amma akan shehinka, akan shehin da ka tsaya. Eh, akan shehin da ka tsaya, saboda shi ne ta gurinsa ne Allah yake maka duk abin da yake. In an fahimci haka za a samu fahimta, ko ba a ce wani bai kai ba, a'a. Amma kai kanka in ka bi babanka, ai za a gane kai mutumin kirki ne. To amma ka zama kaman karuwa, ka yi nan, ka yi nan, ka yi nan, ba ka tsaya ka fahimci me abu ɗaya ba, ai akwai damuwa, akwai damuwa. Na'am. Wala fi ta'azimi, ko wajen girmama shi, wala fi istimdadi minhu, ko wajen istimdadi ya gare shi, wala fi inqida ilai bi qalbi, ko wajen yankewa da zuciyarsa, wa ya ta'amalu zalika, zai lura da wannan fi shari'ati nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin shari'ar manzon sallallahu alaihi wasallam. Fa inna man sawa rutubati nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma rutubati gairi min annabiyina wal mursalina, duk wanda ya daidaita matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya daidaita matsayin annabi da wani daga cikin annabawa ko mursalai, fil muhabbati, ka so annabi yanda ka so, kana son annabi sai zamo na, kana son annabi Isa, kana son Annabi Ibrahim, sai ka daidaita su, to baka san annabin ba. Eh, baka sani ba. Eh, wal istimdad wal inqida ilayhi bil qalbi wat tashri. To in dai ka daidaita su a cikin wannan soyan, to fa huwa unwanun ala an ya muta kafiran. To alamun mutum zai mutu kafiri. Saboda abin nan manzo Allah ya faɗa wa sayyidina Umaru, ya ce antum hazzi minal umami, ku ne rabona daga cikin annabawa, wa ana hazzakum minan nabiyina, ni ne kuma rabonku daga cikin annabawa. Ku ne rabona daga cikin al'ummomi, ni ne kuma rabonku daga cikin annabawa. To kaga ko ina uduhum li abaihim huwa qasadu indallah. Kaga ka dawo da abun sai ka gane annabi Muhammadu a cikin zamanin manzala, a lokacin manzala ya zamo kana ganin wani daga cikin annabawa ya fi annabi Muhammadu. Don ka tsaya da gaske kake, in baka saba ba za ka cika da imani. Shine gaskiya. Shine gaskiya. Allah ya kiyaye. Illa an tadaraku inayatu rabbaniya, sai in inaya ce rabbaniya ta riske shi. Mecece inaya rabbaniya? Bi sabqil muhabbatil ilahi, tuntuni an yi masa stamping, ka je ko ina fainaka mansurun. Ba rubuta zunubi a kanka. Ka tafi duk inda za ka tafi, ba rubuta zunubi a kanka, sai in an masa haka. Fa idza arabta haza, idan ka san haka, fal yakun lil muridu ma shehi, to muridi ya zamo tare da shehinsa kama huwa ma annabi, kamar yadda ke tare da annabinsa. Shine jilin an jilin, abu ya tafi kenan. Kowane abu yanda aka zo da kai a jone, kai ma haka da ka koma a jone. Bil muhabbati, wajen soyayya, wata azimi Da girmamawa, wal istimdadi, da madadi, wal inqida'i ilayhi bil qalbi, da yankewa da zuciya. Fala yu'adilu ghayruhu, ba za a juya da wani safa fi hadhihi umur, a cikin wannan al'amarin, wala shariku, kuma za a yi musharaka da shi ba, da shehinka da shi, ba zai yi ba. Wa min akbaril qawadi, yana daga cikin mafi girman abubuwan da yake yanke tsakanin muridi da shehi, an yi saba ma indahu, ka dinga cewa abin da ya zo maka daga wajen shehinka min alfatahi wal asrari, na fatahinka da sirrorinka, ka ce ligari shehi ba da wajen shehi, kamar ni in ce ba daga wajen Shehu Malam Ibrahim Sadiq nake gane abubuwa ba. Wannan cin amana ne, cin amana ne. Tangaran na sani, na gane. Na sani, na gane, na gane ko menene. Idan wani abu ya faru ko an ɓata mara ne misali haka kawai a cikin 'ya'yansa, musamman wanda kaman Allah yake turo mu, Alhaji Ahmadu zai zo, ko wannan ɗaki na kwance ne, zai shiga ɗakin, zai tada ni a bacci. To ina ganewa an yi wani abun da raina ya ɓaci, an zo a haƙuƙurtar da ni ne. Na ganewa, na ganewa. Kuma ana yi shi watakila bai san an aiko shi ba ne, amma ni na gane an aiko shi ne, wani abu ya rikita da ni ne akan wani abu. Kuma ya zo zai shiga har ɗakina ne direct zai zo same ni. Kuma ya zo in ka tambaye shi me ya kawo shi, shi da kansa bai san me ya kawo shi ba. Amma ina ganewa ni, sai kuma in ce ƙarya ne. Ni na ga abun, na san abun, kuma na san abin da ke tsakanina da Allah akan abun. Sai kuma wani ya zo ce ha kar ka yadda, sai kuma ce wallahi na yadda. Zancen banza kenan. Zancen banza kenan. Ba gaskiya ba ne. Saboda kai dai ka fahimci Allah, ku zauna da Allah, ka fahimci manzo Allah, ku zauna da manzo Allah, shikenan. In kuka ka kiyaye ƙa'idarsa, to su kuma ba za su canza daga kan ƙa'idarka ba, ba za su canza ba. Duk wani waliyi yana gane Allah ne da in an yi abu ya ce yanzu dai abin ba zai yiwu ba, zai nuna ma ba zai yiwu ba. Yana kallon abin zai gaya maka ba zai yiwu ba, saboda yana jin mu'amalan, yana hadaran manzo Allah ne, yana ganewa. Sai dai abin ya zo irin kala-kala. Wani zai ga abin ne tangaran, babu wani abu, ce abin da kake magana kaza kaza ba haka ba ne, ka yi ƙarya. Wani kuma ya ga gwargwadon dai yadda ka yi mu'amalan ka da Allah, gwargwadon yadda Allah zai yi maka mu'amala. Saboda haka in mutum ya tsaya ya kiyaye wajen mu'amalan Ubangiji, to akwai daraja ciki gaskiya. Lana tilkal anwari ilahiyya, domin wannan hasken na ilahiyya alwaridatu alal abdi, tana zuwa ne wajen bawa bil asrari, tana zuwa da sirrori, ka san wasu abubuwa, wala ahwali, su san wani halaye, wala ma'arifi, da ma'arifa, wal ulumi, da kuma ilimai, wattaraki, da kuma taraki fil maqamat, cikin maqamomi. Kullu nuran, duk kullu nur, duk kowane haske, min ha yahinu ila markazi, yana son ya koma gurin da yake. Yahinu, yana so ya koma gurin da yake. Wai hadaratul ilahiyya, shine hadaran Ubangiji, allati minha baraza, daga nan ne ta yi buruzi, wa fiha nasha'a, daga nan ne kuma ta taso. Wa likulli shehin, kowane shehi, min Allah ta'ala, Na daga ahalin Allah hadaratun, kowane shehi yana da wata hadara guda. Kowane shehi yana da hadara. La yushariku fihi ghayrahu. Daga shi ba wani, duk duniya irinsa shi kadai ne. Kowane shehi a duniya yana da wata hadaran da aka keɓe shi da shi wanda wani bayi da irin wannan hadaran gabaki ɗaya. An ba shi. Ai an yadda ko? Ma bai yadda ba za a gane. Yanzu zanen hannu, duk wani zanen hannu na mutum duk na duniya kowane nashi daban ne. Ko mutane tawaye ne aka haife ku a jone, ba a raba ku bi irin wanda ake haihuwa nan, ƙafansu guda biyu, cikinsu kai biyu, ƙafansu guda biyu kai daban-daban irinsu, to za su kowa dai sa ba iri ɗaya ba. Ai mutum ya gane Allah yana iya yin haka, saboda haka walaisa ajibun. Faiza warada min hanuran, idan hasken ya zo masa bi amrin min al'umuri, da horo daga cikin lamarai allati zakarnaha wanda muka ambace ta, wa kan nasaba ila ghairi tilkal hadarati, wa kan nasaba za a yi wa mutum, za a danganta shi ne ila gairi tilkal hadarati, sai ka jona ka kawar ba ta wannan hadaran ba min hadaratul ilahiyya, igtaza zalika nur, za a raba ka da wannan hasken, wa tsara zai tashi, waraja ila mali zai koma gurin da yake. Allah ya kiyaye. Wa suratu zalika, suran wannan bin nisbati hikimati, cikin nisba ne na hikiman Ubangiji. Anna Allah ta'ala, Ubangiji qada fi kitabihi, ya hukunta a cikin littafinsa, bi nisbati kulli wahidin ila abihi, kowa nisbat kulli wahidin, kowane mutum da zai koma zuwa ga babansa ko. Qala ta'ala, saboda haka Allah ya ce ud'uhum li'abaihim, ku kira su da sunayen ma'aifansu, huwa qasadu inda Allah, shine fi adalci wajen Allah. Haka ne. Idan babanka ya rasu, yana bin baban wani bashi, idan aka tashi biyan ka ba, in aka tashi za a zo a biya bashin, wa za ba? To shi ya bai da bashin ma bai ma san lokacin da aka ba da bashin ba. To ya za yi? Kai za a ba, kuma Allah ba zai kama shi ba, ba zai kama ya ce ai bai mayar da bashin wajen, sai a ce an ba da bashin mahallin da ya dace. Shari'a haka za ta tabbatar. Ba haka ne. Faman nasaba Nura, duk wanda ya nasabtar da haskensa ila gairi mahallihi, ba a gurin da yake ba, ila gairi mahallihi min hadaratil ilahiyya, daga hadaran Ubangiji, faqad asa al'adaba, to ya muna na ladabi fi hadaratil haqqi, a hadaran Ubangiji. Wa kazzaba ala Allah, yayi ƙarya wa Allah kuma. Wala hadaratu, ita kuma hadara la ta tamil kaziba, ba ta ɗaukan ƙarya. Faliza, saboda haka yutradu, za a kori mutum, wa yuslabu, za a masa salbi, wal iyaz billahi. Allah kar ka mana haka, albarkan manzo Allah. Inta wallahu ta'ala muwaffiqu bimannihi lis-sawabi wa ilayhi subhanahu al-marji wal ma'abi. Alhamdulillah. To yanda karatu mai tsaya kenan yau, insha Allah. Muna na Allah ke da na'am.
Kamar da kai bayani akan walitaka ɗin.
Na'am.
Hanyar da ake gane shi guda biyu ne.
Na'am.
To game da wayanda suke ɗaukan fahimtar walitaka da wannan ayar na ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu
wa kanu yattaqun Allahumul bushra. Ko? Me kake son ka gane?
Kan ce wai shi wali akan gano shi ne allazina amanu wa kanu yattaqun.
Eh, haka ne. Ai haka ne. To ai nurun ya qadhifu fi qalbi man asha'a min ibadillahi. Nurun. Ai ana ganowa da hasken shine abin da ake nufi. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ya za ka yi ka gane shi in ba haske ba? Ka gane? Ba da ganin ido ba ne, a zuci ne. Zuci ne, wannan ganin da shi ne. Eh, allazina amanu wa kanu yattaquna. Zaka gane, ai ana gane ma tsoron Allah, ko? To ashe ana gane wali. Ya za ka yi ka gane tsoron Allahnsa? Kai ne za ka gane wane fa gaskiya akwai alamar tsoron Allah jikin shi. Ba ganin ido ba ne. Ka fahimta? Saboda haka shi ne asalin abin. Ai buɗe karatun za ka yi shi ne za ka gane shi da shi. Eh, eh. Na'am. Shi kenan? اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Allah ka yadda da mu. Albarka ne.